Sanata Barau Jibrin Male, ka ci gaba da kwaɓe mutanen nan jar hula, saboda wallahi azimin su ma auye suke. Tunda yanzu an kawo ta ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Kafarka. Wannan Abba Tsaya da Kafarka ɗin nan su ne suka cuta, suka cuya, kuma duk ɗan Kwankwasiyyar da itaka daga Kano ita fa Abuja, wallahi mun ba da shawara Sanata Barau Jibrin Maliya zai anshe su, kuma zai cire musu jar hula, ko su so ko kasu so. Kuma in mutum bakin ciki ya ishe shi daga kan dukkanin mutumin da baya so a cire jar hula, to ya zuciya ya mutu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau godiya ce zan miƙa ta musamman ga Bola Ahmed Tinubu, kuma da yawun matasa 'yan uwana 'yan kishin arewacin Najeriya, domin Bola Ahmed Tinubu na son tabbatar ba a taɓa shugaban ƙasa a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya baki ɗaya irinsa ba, kuma ɗan siyasa gogagge, domin Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai son arewacin Najeriya. Ina ƙara faɗa wannan magana. Dalili shine duk mutumin da zai zo ce Bola Ahmed Tinubu ba san arewacin Najeriya yake ba, ko a'a ina kan kuskure, why not? Shi mutumin duk girmansa, duk matsayinsa, ya zo ƙofa a buɗe take, ya ba da shawara, ba ya koma gefe ina munafurci ba. Shine shugaban ƙasa da Bola Ahmed Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne cikakke. Sannan izo ɗin nan, abin da ya fara sa kai shine magana yaya za a security Najeriya, a ce arewacin Najeriya sun samu enough tsaro ya inganta.
Wai ana ganin cewa kamar ranar da ya karɓi ƙasar nan, daga ranar ake ganin al'umma suka fara ƙoƙarin komawa baya. Wasu ke ganin cewa tun daga wannan rana ne rayuwa ta fara tsada da kuma ƙoƙarin canza. Baka ganin cewa kamar wasu suna mai kallon cewa kamar ya shigo ne da ƙafar da ba da ita ya dace shigo ba?
Na Bola kenan. To abin da nake so da kai ka gane, shi Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai son jin shawara daga ko'ina. Zuwan Bola Ahmed Tinubu, na Bola ka sani, mai gida na DSP Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, shi ya ba da shawara aka kawo Northern Development Commission. Wannan fa jihohin da za ta wannan Northern Development Commission ɗin za ta yi, Bola Ahmed Tinubu saboda ya ga abin ci gaba ne, tana zuwa babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani a'a ce ku ce, yadda da ya anshe ta. Bola Ahmed Tinubu zuwan safa, saboda tsaba ya ga irin mulkin kama kare da ake arewa, ice ciyamomi an ba su gashin kansu su je su yi abin da ya dace. Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da waccan gwamnatin da ake gani tamu ce, iyayenmu ne, kakanninmu ne, akan magana ƙarin albashi sun yi, me suka yi a ciki? Dan Allah dan Annabi.
Wai ana ganin wancan lokacin kamar rayuwar bata nunku da tsada irin yadda ta nunku a zamaninsa ba, kaso 300 akan yadda ake a baya.
Ba ya gaji in gaya maka, kayi tariyar baya, Obasanjo nawa ya sayar da shinkafa? Yar'Adua nawa ya sayar? A Goodluck Jonathan nawa ya sayar?
Nawa nawa suka siyar?
Abin da nake gaya maka, tun daga kan Obasanjo 3,500.
To.
A zamanin Yar'Adua 8,000. Ta zo Goodluck Jonathan 8,500. Amma ina gaya maka, kafin wannan gwamnatin tamu ta ƙare, wacce muka fi so, wata da a ce bai shugaban ƙasa ba, sai mun je yan arewa mun je kabarinsa muna adda, muna wali ya mutu, wali ya mutu, Allah ya ji kansa. Sai Allah isa azaba farko da zamu fara ansa a wajensa.
Nawa aka siyar shi a zamaninsa?
Shinkafa naira dubu wajen 28.
Yanzu a wannan zamanin nawa ake siyarwa?
Saboda ya cire subsidy da kansa, igoge subsidy ya aje akan a kan kujera. Bola Ahmed Tinubu ina zuwa ice to sai ma da suka yi agreement cewa lalle lalle ba ma zai anshi ƙasar ba, saboda abu a rubuce kana yi ana wasu ce subsidy ya janye shi. Wa ija mana? Dan Allah dan Annabi, tunda aka zo shugaban ƙasar mu na baya, babanmu shugaban ƙasar mu ne muka dinga ɗauka sama da kowa, shine fa ije zai dawo dam tun daga kudu ya zo arewa. A lokacin sai kamata mu an ƙarshe sai da ya zo zai tafi aka haƙo mai tsakanin Gombe da Bauchi. Dan Allah, shugaban ƙasar, ga titi nan tun daga Abuja ya kamata a gama titin nan, bai ba. Amma zuwan Bola Ahmed Tinubu i ba wa Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya dama, i kawo abubuwa daban. Kaga yanzu akwai makarantar horar da 'yan sanda, manya-manyan 'yan sanda ta Najeriya. Ina son gaya maka, a garin Kabo aka yi ta. Ina son gaya maka, yanzu FCE, akwai FCE Kano, akwai FCE Bichi, akwai FCE Zaria, ta koma yanzu makaranta university ta musamman. Bola Ahmed Tinubu shine. Akwai manya-manyan titina wanda aka arewacin Najeriya, akwai titin jirgin ƙasa da da aka aje aka ci gaba da yi, Bola Ahmed Tinubu ya ce a ci gaba. To don haka ni ba adawa nake a siyasa ba. Duk wanda yake gani, in dai ba munafiki bane a siyasa, duk girmansa kuma.
Zo ya samu Bola Ahmed Tinubu.
Wai cewa ake ita gwamnatin fa kamar ba ta ɗaukar shawara, duba da al'umma suna ta gaya mata cewa ga yanda ya dace a yi, ga yanda ya dace a yi, kamar ta yi kunnen oshi ba ma ta saurara.
To Sanata Barau Jibrin Maliya da yake bashi shawara yake ɗauka, kuma yake cewa a je a aiwatar da abin, zage-zage ake yi. Shawara Malam Bola ba an taɓa
Wai ana ganin duk suna ciki su ma ai a cikin gwamnatin suke.
Wallahi ko ba a cikin gwamnati, ko ɗan mutum ne fa dan PDP bai zo ba minista da Allah ku bari ba. Wannan abin da kaga yan arewa baƙin ciki ne, ba su gyara arewa ba, manyan ba su taimaki arewa ba, suna baƙin ciki mutum ya zo ya taimaki arewa. Wallahi duk masifan nan da muke ciki, wallahi tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, ina son tabbatar maka a ƙasa iki, tun daga kan Rasha, tun daga kan America, tun daga kan duk wata ƙasa da ƙasa ne a duniya, Europe, babu idda tattalin arziki bai ƙasa ba, babu idda tsadar rayuwa bai shiga ba, babu idda rayuwa ba ta shiga hannun ilahi ba. Yanzu da suke ta kuri cewa su suke cewa jagororinsu, shugabannin su, ba zan kama suna zanga wani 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 ba. Sanata Barau Jibrin Maliya shine fa kwanan ne ya ɗau mutum 70 ɗalibai wanda za a tura ƙasar waje. Akwai artificial intelligence, akwai robotics, kana jina, robotics, akwai robotic science. Wannan mutane ne wannan ina son gaya ma za a ɗauke su a kai su ƙasar India domin su karatu. Akwai cyber security. Wa'annan fa da hannunsa ya ɗauka, ba fa kuɗi na gwamnati ba, a ajihunsa, wannan ake cewa Barau Foundation.
Wannan baka ganin to irin koyi ne da gwamnatin jihar Kano a aikace-aikacen da take yi, shi ma ya koyi?
To me yake yi?
Na ɗibar ɗalibai a kai su wasu ƙasashen domin
Ba da kuɗin gwamnati aka ɗauka, shi ko ba kuɗin sa ba, ba kuɗin gwamnati bane, kuɗin sa isa na
Shi ma suna cewa dai duk dai alfarmar
Ka je ka gani yaran da Sanata Barau Jibrin Mali ya ɗauka, distinguish sanatan da babu kamarsa, kuma speaker ECOWAS, wanki makaranta ce za ta yi musu, abinci makaranta ce za ta ɗau nauyi, kuma su yi karatun sa sassafuli, wanda duk wata sai an tura musu kuɗin abinci. Abin da nake so dan Allah na Bola ka gane, maƙiyan arewa, maƙiyan ci gaban arewa na ba su yi wa arewa komai ba, su ne suke ƙoƙari su daƙile ƙoƙarin Bola Ahmed Tinubu. Amma ina son ƙara gayawa, in dai za mu samu mutane masu experience, masu hankali, masu ilimi irin Sanata Barau Jibrin Mali, wanda suka san mutuncin mutane, suka san alfanun mutane, kamar yadda ina son gaya maka Kawu Sumaila yake ƙoƙari wajen haɓaka arewa, yi ƙoƙari wajen kawo arewa ci gaba. Wannan sitar ɗin da ya ka ake so a yi abin nan tigar ɗin nan, wallahi ci gaba ne ba ƙarami ba. Shi sa na Bola, abin da nake so ka gane, in dai magana ce ta gaskiya da girman ka da kankanta ka, in dai so kake arewa ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, ka yi yabo na musamman ga Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, Halilu Sububu ya mutu, sama da mutum 30 a harkar security suka yi ƙoƙari. Waɗannan mutanen wanda suke yan bandit ɗin nan an gama da su. Shi isa Bola Ahmed Tinubu ya haɓa, ya bai da hankalinsa akan security. Kuma tun da aka wannan abin ya zo ya faru da na harkar bandit, tun da Bola ba baya suke ba, yanzu mutum 30 manya-manya da aka shi yan ta'adda an faɗa, ai da ke abin alkhairi ne ba faɗa da magana yunwa, ana jin yunwa, ana kaza, da tuni yan adawa wanda ba su san ci gaban arewa, wanda ba za su iya zuwa, duk wanda suke zagin Bola Ahmed Tinubu gaba ɗayan arewacin Najeriya, Malam na Bola, za su iya zuwa su je gurin Bola Tinubu su ce ranka da ɗaya, matsala kaza ce, matsala
Sun ce ai suna zuwa ba a ɗauka ne. Ina saƙonka na ƙarshe?
Ba abin da suke zuwa, maƙaryata ne, maciya amana ne wanda ba sa son arewa. Duk wanda kaga ido ke wannan surutu yana kaza, so ike bai yi wa arewa komai, bai taimaki arewa, bai wa mutanen arewa komai ba. Shine kawai ina gaya maka abin da zuciyarsu. Abin da yake faruwa na Bola, sakona na ƙarshe, Sanata Barau Jibrin Male, ka ci gaba da kwaɓe mutanen nan jar hula, saboda wallahi azimin su ma auye suke. Tunda yanzu an kawo ta ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Kafarka. Wannan Abba Tsaya da Kafarka ɗin nan su ne suka cuta, suka cuya, kuma duk ɗan Kwankwasiyyar da itaka daga Kano ita fa Abuja, wallahi mun ba da shawara Sanata Barau Jibrin Maliya zai anshe su, kuma zai cire musu jar hula, ko su so ko kasu so. Kuma in mutum bakin ciki ya ishe shi daga kan dukkanin mutumin da baya so a cire jar hula, to ya zuciya ya mutu ko kuma ya rufe idanunsa. Amma deputy sana president daidai yake da ci gaba da kwaɓe jar hula. Duk wani jagoransa na Kwankwasiya, duk girmansa, duk kankantarsa, idan ya je Abuja, mun ba da shawara Sanata Barau Jibrin Maliya, zare majar hularsa, ni zan ɗaɗa mata wuta.